مسافحين ولا متخذي أخدان. ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. وإن كنتم جنبا فاطهروا. وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم منه. ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون. واذكروا نعمة الله عليكم وميثاقه الذي واثقكم به إذ قلتم سمعنا وأطعنا واتقوا الله إن الله عليم بذات الصدور.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه ورحمة الله وبركاته. A yau 10 ga wasallam da 441, wanda ya daidai da a 3 ga watan Mai shekara ta 2020 afwan miladiya. Za mu ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a suratu Ali Imran aya ta 174, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتبعوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم. الله سبحانه وتعالى يقول فانقلبوا بنعمة من الله وفضل. Waɗannan muminan waɗanda suka amsa kiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, waɗanda kafirai suka tsorata su suka ƙi tsorata. Alladhina qala lahum an-nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Aka tsorata su amma suka ki tsorata, suka dogara ga Allah subhanahu wa ta'ala, suka tafi Hamra'ul Asad tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kwana ɗaya bayan abin da ya faru da su a Uhud ya faru da su. To fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, sai suka juyo. Watan Allah subhanahu wa ta'ala bai so su shiga cikin garin Madina sai a matsayinsu na masu nasara na zahiri da na batini, sai a matsayinsu na masu nasara na hissu da na ma'ana. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala bai bari su koma cikin garin Madina ba ma daga Uhud, saboda kada ashamitun su sami daman shamata, kada makiya su sami abin cewa. Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓi ba za su shiga cikin garin Madina ba sai da murnan nasara. Saboda haka suka koma, fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin, suka koma da ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala da ƙarin falala. Lam yamsasum su'un, ba wani cuta da ya same su. Wallahu dhu fadlin azim, Allah subhanahu wa ta'ala ma abucin falala ne mai girma. Wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. Wato suka bi yardan Allah subhanahu wa ta'ala wanda yake cikin yardan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ma abucin falala ne mai girma. A Sayyidina Ja'far As-Sadiq alaihi salam, Allah ya kara masa aminci, yana faɗin wasu maganganu game da waɗannan ayoyin. Yana cewa yana mamakin mutumin da ya tsorata, wani abu ya tsorata shi, alhali kuma yana da hasbunallahu wa ni'mal wakil, kuma sannan bai koma wa hasbunallahu wa ni'mal wakil ba. Ajibtu liman khafa wa lam yafza ila hasbunallahu wa ni'mal wakil, li'anni sami'tu Allah subhanahu wa ta'ala qala ba'da dhalika fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin lam yamsashum su'un wattaba'u ridwanallahi wallahu dhu fadlin azim. Yace saboda naji Allah subhanahu wa ta'ala ana cewa hasbunallahu wa ni'mal wakil, abin da ya biyo bayan wannan shine fanqalabu bi ni'matin min Allah wa fadlin. Sai wanda wannan suka ambaci hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai suka juya da suka koma da ni'ima daga wajen Allah da falala daga wajen Allah subhanahu wataala. Yana cewa ajibtu liman iktamma walam yafza ila la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Yace ina mamakin mutumin da ya shiga cikin bakin ciki, ya shiga cikin kunci da bakin ciki, amma kuma bai koma zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin ba. Yace saboda naji Allah subhanahu wa ta'ala bayan nan kai tsaye Annabi Yunus alaihi salam yana faɗin wannan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fastajabna lahu wa najjaynahu min al-ghammi wa kadhalika nunjil mu'minin. Sai muka amsa masa, muka tsirar da shi daga wannan kuncin da yake ciki da wannan ciki, haka kuma muke tsirar da mu'minai. Saboda haka ashe duk mu'minin da ya koma zuwa ga la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin, Allah subhanahu wataala zai fitar da shi daga cikin kuncin da yake damuwa da yake ciki, cikin damuwan da yake ciki da bakin cikin da yake ciki. Yace ajibtu liman mukira bihi walam yafza ila wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad. Yace ina mamakin mutumin da aka yi masa makirci bai kuma koma zuwa ga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad ba, saboda naji Allah subhanahu wa ta'ala bayan nan kai tsaye yana cewa fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru Haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Saboda haka ashe duk mutumin da aka yi wa makirci, aka kulla masa wani abu na cutarwa, to in ya koma zuwa ga Allah da wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, da kyakkyawan zuciya, Allah subhanahu wataala zai kare shi daga sharrin wannan makircin. Babu shakka wannan ayoyin bayan Allah salihai tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka gani, qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil, sun kasance makami da suke tsira da su daga dukkan wani hali da suka shiga na tsoro ko na bakin ciki ko na makircin wasu masu makirci, kuma ba su taɓa saba wa mu'minai ba. Wannan yana suna cikin aslihan da ba sa saba wa mu'minai. Shi yasa har ma da wato bayan Allah akwai wata sallah da suke yin ta da waɗannan ayoyin, sananniyar sallah da kaifiyanta wanda suke yin ta da waɗannan ayoyin dan Allah subhanahu wataala ya fitar da su da ga cikin kowane irin kunci da suka shiga. Kuma wannan yanayin da muke ciki yanzu shi ma nau'i ne na kunci, domin a wannan virus da ya zo ya dami duniya, ya gurguntar da tattalin arzikin ƙasashe, ya jawo rufe wuraren ibada, ya jawo damuwa kala-kala, aka rasa rayuka. Wannan shi ma wani nau'i ne na wato abin tsoro, wani nau'i ne na baƙin ciki. Masu ganin cewa ma a ai makircin masu conspiracy theory, ai makirci ne, an kulla ne, an shirya ne, to shikenan, har yanzu in ma makircin ne, ga wa fawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad, nan fa waqahu Allah sayyi'ati ma makaru. Mun san cewa wannan wani jarabawa ne daga Allah, ko ma dai ma ko ma menene ya dai faru, kuma tabbatacce ne. Dan haka mutane a koma, mu koma gaba ɗaya zuwa ga Allah subhanahu wataala, mu koma zuwa ga zikirin Allah subhanahu wataala, mu koma zuwa ga littafin Allah subhanahu wataala. Ba wani abu da zamu iya yi banda komawa zuwa ga Allah a wannan yanayin da muke ciki. A lallai halin da ƙasar mu take ciki, da al'umman mu suke ciki, da ƴan uwan mu musamman wanda suke masu tsananin buƙata, suna cikin yanayi mai wahala ƙwarai da gaske, wanda dama mafi yawansu abin da suke ci a ranan suke fita su je su neme shi. To daga ran da aka ce an kulle su a cikin gida, babu fita, kuma ya zama darura, to lallai suna cikin wani yanayi mai wahala ƙwarai da gaske, wanda gaskiya wajibi ne a hukumomi su ƙara bazlin dukkan abin da za su iya. Yanzu lokaci ne da duk wani abu wanda ba fardu ai ko ma farillan ne yanzu cikin watan abubuwa na gudanar da rayuwar al'umma, to bai kai samar kiyaye musu rayuwarsu da samar musu da abinci ba. Don haka wajibi ne a bi duk abin da za a iya a matsayin hukumomi masu hali. Komin in kana da fadlu ta'ami yaumin wahidin, wata in kana da abincin rana ɗaya, kana da ragowa a kai, to ba ka da uzurin rashin taimaka wa ɗan uwanka. Kamar yadda muka taɓa faɗi a wani karatu, yanzu ne hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da yake ga mana mutumin da yake kwana a ƙoshe, ɗan uwansa na cikin yunwa, bai yi imani da Allah ba. La yu'minu jarun ma amana, la yu'minu jarun yabitu shab'ana wa jaruhu tawi, ko man bata shab'ana wa jaruhu tawi. Duk mutumin da ya kwana yana ƙoshe, makwabcinsa yana cikin yunwa, to bai zama mai cikakken imani ba. Duka waɗannan, amma duka wannan mas'uliya na masu hali da sauran duk mutane, bayan mas'uliyan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaura masu ne, suka ɗauka, suka ɗauki ragaman watan kula da al'umma, su ne hukumomi. Wajibin hukumomi ne su bazlin dukkan abin da za su iya domin taimaka wa mabukata. Ba za a kulla mutum a cikin gida mabukaci. Idan mutum yana da ɗan abin da zai ci na sati ɗaya, ko ba a ce mashi ya zauna a gida ba a wannan yanayin, to ya wajaba yi wa kansa karatun tanatsu, ya zauna a gida. Amma mutumin da baya da shi, bayan da zai yi, da yawa mun sani mutanenmu ana ma fita a je a dawo haka nan ɗin ma a ranar, watan kuta yaumin ne, a ranan suke samun abin da za su iya sawa a bakin salati. To kuma idan aka ce a wannan yanayin an kulle wasu ruwan sha ma, mun san gidaje a cikin irin ƙauyukanmu da garuruwanmu da ruwan sha ma yana nan kana ganin saka ana tanadan saka man zuma, ruwan da za a sha sai dai a ɗan tanada a ɗan gora, ba a da shi, sai an fita an yi tafiyan kilometers wani lokaci za a je a samo ruwan da za a sa a baki. To kaga irin waɗannan dole ne a ƙara kulawa da lamarinsu, a yi musu duk abin da za a yi musu na kyautata rayuwarsu, na taimaka musu a wannan yanayin da suka shiga. Haka kuma wuraren ibada su ma, Wato darura ne muka sami kanmu na cewa wato mun sami kanmu a yanayin da masallatai an rurrufe su, amma babu wani mu'mini, ba wani wanda yake da ragowan imani a cikin zuciyarsa da wannan yanayin zai masa daɗi. Kuma babu shakka ya wajaba dukkan abin da za a iya, musamman garuruwan da aka ɗan buɗe su za a ɗan fara kai da kawowa, to irin waɗannan garuruwan ya kamata al'umman musulmi su duba duk hanyar da za su bi su ga cewan ibadansu ma ya tabbata, domin tsayar da ibada cikin jama'an nan shi ma yana cikin abubuwan da za su haifar da tausayin Allah subhanahu wa ta'ala ga bayi. Abinda nake nufi a nan, ba wai a zo a cakuɗa, a ci gaba da cakuɗa mutane ana zuwa ana haɗuwa, a'a. Idan za ku iya ku samar da dukkan, wato ku tabbatar da distancing, yanda watan duk ƙoƙarin da za a yi a tabbatar da distancing a wajen ibada, a tabbatar da an yi screening mutane, an tabbatar da ba su ɗauke da cuta, in ma akwai hali a yi disinfecting duk wanda zai shiga cikin masallaci. Kuma kar mu ce ai ba mu da hali, dukkan wani abu wanda ba zarura ba, dukkan abin da ba zarura ba da ɗan adam yake da shi. Kana da gidaje guda biyu, to a wannan yanayin ya kai ka sai da gida ɗaya domin ka ga an kula da ibada ga Allah subhanahu wataala. Kana da motoci biyu, ya kai ka sai da ɗaya. Watan dole dai mu ta'awun gaba ɗayan mu, mu ga cewa duk abin da ba zarura na rayuwa ba, to mu zo mu bayar da shi domin mu ga cewa a wuraren ibadanmu. Kuma wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba sai al'umma sun yi ta'awun, watan an haɗa kai tsakanin juna domin tabbatar da kiyaye a watan tasarrufi ko a wannan cuta ya zama yana ci gaba da yaɗuwa a cikin mutane. Allah subhanahu wata'ala ya kare mu. Don haka dai waɗannan ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala sai a koma zuwa gare su, a yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, a yawaita karatun Alƙur'ani mai girma, a yawaita addu'a zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ya fitar da mu daga wannan kunci, ya gaggauta nuna mana a watan buɗe wuraren ibadanmu da samun yalwar rayuwa, musamman ga wanda suke cikin matsanancin kunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'a.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين.
إنما ذلكم الشيطان يخوف أولياءه فلا تخافوهم وخافون إن كنتم مؤمنين. Allah subhanahu wataala ya ce ai wannan wancanan ku ba wani ba ne, shedan ne yake tsoratar da ku waliyansa. Watan shedan yana da nashi waliyan, masoyansa, mabiyansa, ‘yan aikinsa. To shine yake ba ku tsoro da su. Fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni, ku ji tsoro na, inji Allah subhanahu wataala, in kuntum mu'minin, in kun kasance mu'minai. Idan aka ce auliya'u shaytani ko yukhawwifu awliya'ahu, ba wai kawai a wancan lokacin ba, har yanzu auliya'u shaytani suna nan. Idan aka ce auliya'u shaytani, su ne duk masu taimakon tunanin da shaydanci ne. Duk wani tunani wanda yake shaidanci ne, duk wanda suke taimakon wannan tunanin. Daga cikin tunaninnuka na shaidanci wanda masu taimakon sa yanzu, misali mu ɗauki almadiyatul haditha, watan materialism na duniyar nan, masu tunanin ya'lamuna zahirin min alhayati dunya, wanda ba abin da suka sani sai rayuwar duniya. Suna ganin cewa in ba a bi su ba, in ba a bi tsare-tsaren su na duniyanci ba, in ba a bi irin abin da suke so, an shiga cikin rayuwansu da tsare-tsaren da suka zo da su wanda suka saba da tsarin Allah subhanahu wata'ala ba, to za a shiga wahala, za a shiga talauci, za su yi taron dangi akan ƙasa ko ɗan adam ɗin da bai bi wannan tsarin ba da makamantan wannan. Sai kuma mutum ya zama yana ko ƙasashe ko ɗaiɗaikun mutane sai su suna shiga cikin firgici saboda irin wannan, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana: ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla wallahu wasi'un alim. Watan shaytan yana wa mutane alƙawari, yana masu, yana tsoratar da su da talauci, yana gaya musu idan kuka yi kaza, idan kuka bijirewa wannan tsarin na madiyanci, za ku shiga cikin talauci. Idan ba ku ɗauki wannan tsarin na riba ba, za ku shiga cikin talauci. Idan ba ku shiga wannan tsarin na duniyanci ba, za ku na alfasha kuma a yi da ku, za ku shiga cikin Wato kaskanci, za a raina ku, za a ce ba ku waye ba, da makamantan dai waɗannan. Wannan duka yana daga cikin irin abubuwan da shaiɗan ke tsorata mutane, watan yake tsorata mu da shi da waliyansa. Watan waɗannan waliyan nasa su ne waɗannan madiyan, su ne waɗannan tsare-tsaren, su ne dukkan wani abu wanda yake karkacewa ne daga hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, wanda waɗansu suke ɗauka cewa matukan ɗan adam bai wannan karkacewan ba, kamar ba zai iya rayuwa a bayan ƙasa ba. Har mun ɗauka cewa abubuwa da yawa wanda ba zarura ba ne, amma mun ɗauka sun zama lalura a rayuwa. Sai a riƙa cewa abu kaza ya zama lalura, ba za a iya rayuwa ba ba shi, kuma alhali bai zama lalura ba a hakika. Idan muka nutsu, Allah subhanahu wataala ya ba mu hanyoyi, kamar yanzu misalin da muka bayar akan masallatai da yawa, ba mu fara ma gwada ya za mu yi mu iya, kamar yadda wasu ƙasashe mun gani sun ɗauki masallatansu, ba wai sai manyan shopping malls ba ne za a iya zuwa a kashe kuɗi a samar da kayayyaki na disinfection kafin a shiga masallaci, a samar da tsare-tsare na rasdin hararan jikin mutane, a samar da tsari na distancing da yawan tsaftace masallaci. Ba wurare, ba wai sai a kamfani da ake neman kuɗi ba, har wuraren ibada ma ya kamata a mu bayar da rayuwar mu, bayar da abin da muke da shi domin mu ga mun tabbatar da wannan yanayi, domin ibadan Allah subhanahu wa ta'ala da tsarin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sauke a bayan ƙasa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu akan tabbatar da wannan. To dai shedan yana umarni da alfasha, yana tsorata ku da talauci, kila in kuka yi wannan, tunda masallatai ba kuɗi suke kawowa ba, talaka wannan in kuka biye masu za su cinye maku duk abin da kuke da shi. Alhali manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma na qasa malun min sadaqa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana dukiya ba ta raguwa saboda yawan bayarwa. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. To ala kulli halin dai waɗannan abubuwan su ne abubuwan da shaiɗan yake tsorata ku da su, da waɗannan waliyan nasa, waliyansa cikin mutane da waliyansa cikin manahij da tsare-tsare. Allah ya ce fala takhafuhum, kada ku ji tsoron su, wa khafuni in kuntum mu'minin, in kun kasance a masu imani da Allah subhanahu wataala. Wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم.
ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر إنهم لن يضروا الله شيئا يريد الله ألا يجعل لهم حظا في الآخرة ولهم عذاب عظيم. الله سبحانه وتعالى يتي ولا يحزنك الذين يسارعون في الكفر, kada waɗanda suke gaggawa zuwa shigewa kafirci kada su sa maka damuwa, kada ka damu saboda abin da suke yi. Innahum lan yadurru Allah shay'a, ba za su taba cutar da Allah subhanahu wa ta'ala da wani abu ba. Yuridu Allah Allah yaj'ala lahum haddan fil akhirah, Allah subhanahu wa ta'ala yana sanya sa su zama ba su da wani rabo ne a ranar tashin kiyama a lahira. Walahum azabun azim, kuma za su gamu da azaba mai girma na Allah subhanahu wa ta'ala. Anan wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufr, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya kasance yana kishin musuluntan waɗannan mutanen, yana hirs na cewa da za su musulunta saboda hammin shi na imani, kamar da yadda Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafa. A watan kana ji kaman zaka halakar da kanka ya Rasulullah idan ba su imani da Allah ba, idan ba su koma zuwa ga Allah ba. La'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin inna shanu nazzil alaihim minas sama'i ayatan ayatan minas sama'i ayatan fadallat a'naquhum laha khadi'in. A wato dai duka da waɗannan ayoyin da makamantansu wanda suke nuna mana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana damuwa da rashin musuluntan waɗannan wanda ba su musuluntan ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, kada ka damu, kada ka damu da rashin musuluntan su, wala yahzunka alladhina yusari'una fil kufri, kada su dame ka. A ko da yake wannan damuwar ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama Akan kanta ita kanta ta'a ce ga Allah subhanahu wataala. Abinda Allah subhanahu wataala yake nema daga mu'mini kenan, ya zama yana da damuwa da tafarkin Allah subhanahu wataala, yana da damuwa da manhajin Allah subhanahu wataala, abinda ake ce ma alhammul imani, watan ya zama yana da hammu na ya ga cewa mutane sun zo sun bi hanyar Allah, mutane sun zo sun karɓi a addinin Allah, mutane sun tsaya akan hanyar shiriyan Allah subhanahu wa ta'ala. Shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala da aiko shi, wannan tasliya ne yake masa, watan yana kwantar masa da hankali ne, amma ba dan cewan abin da yake yi sallallahu alaihi wa alihi sallama ba shine wajibinsa. Abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi da duk magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda suke kishin addinin Allah, suke iya ƙoƙarin su wajen su ga an kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala, an tsaya akan hanyar Allah subhanahu wa ta'ala, kowa gwargwadon matsayinsa. Ba wannan yana nufin cewa ka je ka ɗauki makami ka ce dole sai mutum ya je masallaci ya yi sallah, ko ka je ka ɗauki bulala ka ce za ka yi ma wanda ya laifi bulala. A'a, addinin musulunci ya aje, kamar yadda muka sani, ka'idan a gyaran kuskure ɗin nan: man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, faman lam yastati fa bi lisanihi, wa man lam yastati fa bi qalbihi, fa dhalika adhaful iman. Aka ce kowanne yana da matsayinsa. Masu mulki wanda suke da doka a hannunsu su ne wajibinsu wannan falyughayyirhu bi yadihi din. Wanda suke malamai, wanda Allah subhanahu wataala ya daura musu ilmantarwa, su ne su kuma faman lam yastati fa bi lisanihi. Wanda suke kuma ba waɗannan ba, koma bayan su, to sai su tsaya a gyarawa da zuciyarsu. To amma dai ana son mutum ya zama yana kishin addinin Allah. Kana kishin addinin Allah fiye da yadda kake kishin kanka, fiye da yadda kake kishin dukiyanka, kan fiye da yadda kake kishin kowa da komai. Ya zama abin da ake nufi da kishin addinin Allah kuma ba wai a fito titi a yi ta rali saboda wani abu ya faru a wata ƙasa, a ɗauki kwalaye ana ɗagawa ana nuna baƙin ciki. A'a, ya zama kullum tunaninka ya addinin Allah zai sami ɗaukaka, ya mabiya addinin Allah za su sami ɗaukaka, yaya za a ƙara kusantan Allah subhanahu wa ta'ala, yaya al'umman musulmi za su sami haɗin kai, yaya adalci zai tabbata a bayan ƙasa, yaya alkhairi zai zama ya jagoranci waninsa, koma bayansa sharri kenan a bayan ƙasa. Watan ya zama kullum tunaninka yaya alkhairi zai galaba akan sharri, kuma aikinka kullum yana tafiya akan wannan. Kana iya ƙoƙari kaga cewa ka tabbatar da wannan adalcin da Allah subhanahu wata'ala ya umarni da shi. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ya zama kullum kana ƙoƙari ka tabbatar da waɗannan abubuwan da Allah subhanahu wataala ya umarni da su, wanda yake malamai suna cewa abin da ake nema daga ɗan adam a wajibinsa na farko, kyautata tauhidinsa da Allah subhanahu wa ta'ala, cin halal, abin da zai ci ya zama halal ne, sannan kuma ya kada ya shagala da abin da bai dame sa ba, kada ya shagala da abin da ba wajibinsa ba. Idan ɗan adam ya zama wannan, to yayi wajibinsa. Domin idan har aka ce maganar cin halal, to kaga a tashi a yi sana'a, a yi aiki yanda ya wajaba, abubuwa da yawa, watan abin da ya shafi umran zai shigo a nan wajen. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allah subhanahu wataala yana ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: fala tadhhab nafsuka alaihim hasarat, inna Allah alimun bima yasna'un. Watan kada saboda damuwa da abin da suke ciki ya zama har ka kai bakin damuwa ya tafiyar da ranka, ya karar da kai. To amma duka wannan babin tasliya ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ko da yake a hakika babu wanda zai canza abin da Allah subhanahu wataala ya tsara. Allah subhanahu wataala ya tsara yan wuta yan wuta ne, haula ila nari wala ubali. Allah subhanahu wataala ya riga ya tsara wannan, cikin tsarin Allah ne. Shi yasa wasu malamai suka ce hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innahu la yughannu ala qalbi wa inni la astaghfirullah fil yawmi 70 marratan, wannan ghain din ghain ne na wannan tausayin al'umman nasa, watan ummatul risala, ummatul da'wa da yake yi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, na in ya tuna ga waɗanda za su bar addinin Allah, ga waɗanda ba za su riƙe addinin Allah ba, sai ya zama yana tausayin su. Wannan tausayin da yake yana nema musu gafara, to shine wannan ghain din, saboda kaman munaza'a da abin da Allah subhanahu wataala ya riga ya kaddara a kansu ne. Shine dalilin da yasa ake istighfari sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Amma dai dole ne ya zama mutum yana da hammi na imani, yana kishin addinin Allah subhanahu wa ta'ala, yana kishin gaskiya, yana iya ƙoƙari ya ga cewa ya zai ya tabbatar da adalci.
Ya a bayan ƙasa. Ana ga malamanmu, shehinmu yana gaya mana, Maulana Sharif Ibrahim Salih Husaini yana cewa ya kamata kowane mu'mini ya riƙa ɗauka cewa kaman shi kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko wa manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Dukkan wajibin addini kamar a kansa kaɗai Allah subhanahu wa ta'ala ya aje. Don haka ya yi iya ƙoƙarinsa ya ga cewa ya tabbatar da adalci, ya tabbatar da gaskiya, ya yi dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da shi gwargwadon ikonsa. Wala yazunka alladhina yusari'una fil kufri innahum lan yadurru Allah shay'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kamar ya maida abin zuwa gare shi, kamar da shi ake yi. Ya ce ba za su taɓa cutar da Allah da wani abu ba, saboda duk wanda yake faɗa da tsarin Allah subhanahu wataala, yake faɗa da abin da, domin kafirci a nan, yusari'una fil kufri, ba ana nufin kawai kafirci aqida ba, har da kafirci tsarin rayuwa, watan kafirci aqidatan wa manhaja hayatin, watan tsarin rayuwan kafirci shi ma allazina yusari'una fihi, kada ya dame ka. Watan anan ba muna nufin cewa duk mutumin da ya ɗauki manhajin rayuwan kafirci ya zama kafiri ba, amma dai ya taimaki kafirci kuma ya shiga cikin allazina yusari'una fil kufri, ko da yake bai fita daga cikin musulunci da hukumin aqida na addinin musulunci ba, amma ya zama cikin allazina yusari'una fil kufri. Muna yawan bada misali irin abubuwan da ake yi yanzu wajen biki, ya zama rashin yinsa ya zama kaman ba wayewa ba, wanda za a zo wajen sha'ani bai zo da amaryarsa, sun yi rawa gaban mutane, an yi abubuwa na fasikanci, an ko in ce maguzanci, mata su zo su riƙa rawa gaban maza, wasu na liƙa masu kuɗi, kamar mutane suna ganin idan mutum kila ma iyayen angon da amaryan wanda ya kamata su zama uswa suna zaune ana waɗannan abubuwan a gabansu, ana ganin kamar idan baka yi ba ana ganin kai baka waye ba ne, idan baka yi ba za a riƙa ce maka kai baka waye ba, kai ba wayayye ba ne. Shine inna ma zalikum shaytanu yukhawwifu awliya'ahu dinna, su riƙa tsorata ku da cewa za a ɗauke ku ƙauyawa, za a ɗauke ku ba ku waye ba. To Allah subhanahu wataala ya ce kada wannan abubuwan sai wannan misalai suna nan ba iyaka a cikin abubuwa da suke faruwa a cikin al'ummar mu, wanda yake kaucewa ne daga fitra, kaucewa ne daga tsarin da Allah subhanahu wataala ya assasa. Watan kai har al'ada ma nagartacce, har nagartaccen al'ada wanda Bahaushe ya san kansa, mu ɗauki Bahaushe ɗaya daga cikin ƙabilu, ɗaya daga cikin al'adu, har nagartaccen al'adan da Bahaushe, har mu yanzu generations ɗinmu mun kai mu riƙa cewa yanzu wannan kuwa Hausawa ne? Za mu ga abu mu ce yanzu Bahaushe ne yake wannan abin. Kwanan nan na ga wani clip ana yaɗawa, yara ƙanana wanda da wuya ka sami wanda ya kai shekara 20 a cikinsu, suna tafiya a titi suna zagi ga wani daga cikin shugabanni, suna zagi zagi na ashar a titi, gungunsu suna kiɗa, kuma wai wannan abin ya zama abin sha'awar da wasu za su riƙa yaɗawa, wanda waɗannan yaran gaba ɗayansu babu wanda wannan shugaban da suke zagi bai yi jika ko fiye da jika da su ba, suna zagi suna ashar gare shi. To wace irin al'umma muke son mu samar? Wace irin al'umma muke son mu tarbiyyanta idan har al'ummanmu za mu bari yara ƙanana? Idan muka tuna shekara kila 20, 30 a cikin mujtama'at ɗinmu, kowane uba uban kowane ɗa ne, iyaye suna iya wato tsawata wa ɗan kowa, suna iya hana kowane barna in suka gani, su ma sun zama watan masu hisba ne na al'umma na Allah subhanahu wataala a cikin al'umma. Amma yanzu abubuwa har sun kai ga lalacewan da wai yara za su riƙa kiɗa a titi suna la'antan shugaba, kuma magabata manya suna kallon su, ba za a iya ɗaukan mataki, ba za a iya hanawa ba. Wannan ƙarshen taɓarɓarewar tarbiyya ne. Kuma waɗannan yaran idan aka ce su ne manyan gobe, to ya kamata mu fara tunani wace irin gobe ce goben mu. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Wala yazunka alladhina yusari'una fil kufri innahum lan yadurru Allah shay'a, innahum lan yadurru Allah shay'a. Allah subhanahu wataala kaman ya ɗauke, kamar yadda muka ce, ma'arakar daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ya maida ta tsakanin Allah Da su, domin shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan saƙon Allah ne. Wato ina yawan faɗa wa ɗan uwa, kalmar rasulullahi ɗin nan wato babbar magana ce. Wa Muhammadun illa rasulun ɗin nan da muke ce qad khalat min qablihi rusulu, wannan illa rasulun ɗin to ba ƙaramar magana bace. Wato shi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ba fa yadda komai nashi in ba na Allah ba. Duk wani abu da kake gani tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, to isarwan abin Allah ne. Don haka taɓa shi taɓa janibin Allah ne subhanahu wa ta'ala, batanci ga janabinsa batanci ga janabin Allah ne subhanahu wa ta'ala. Duk abin da a inda har waliyi ma, hadisin Abu Huraira da yake Bukhari duka mun sani, man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabba ilayya mimma aftaratuhu alayhi wa la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yabsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi biha wa in sa'alani la u'tiyannahu wa la in ista'adhani la u'idhannahu. In dai har waliyi ma magajin annabi zai zama wanda ya taɓa shi Allah subhanahu wataala ya ce da Allah yake yi ba da shi ba, to balle da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka duk wanda ya taɓa manhaji kuma taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikin taɓa magadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar wannan wali man adali waliyan yana cikin taɓa manhajin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mutum ya zama yana kiyayya da wani tsari da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zo da shi, da wata sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, yana ƙoƙarin kawar da ita. To duka waɗannan nau'i ne na ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma a ƙarshe ƙiyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ƙiyayya ne da Allah subhanahu wa ta'ala. Yuridullahu Allah ya ta'ala lahum hazzan fil akhirah. Allah subhanahu wa ta'ala yana so ne ya rasar masu da wani rabo a ranar tashin kiyama. Anan a malamai suka ce akwai wata shahararriyar mas'ala da ake cewa mas'alatu as-salah wal aslah. A yuridu Allah Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhir. Allah yana son kar ya sa su su zama suna da wani hazzi a ranar tashin kiyama. A kamar yadda muka sani, akwai wani mas'ala ta saɓani tsakanin malaman Mu'tazila da Ahlus Sunna, mas'alan as-salah wal aslah. Wannan mas'alar ita ce, ko fi'lu salahi wal aslah, ita ce dalilin da ya sa ma Abul Hasan al-Ash'ari ya bar aqidar Mu'tazila, ya bar malaminsa Abu Ali al-Jubba'i, ya assasa, ya koma kan manhajin Ahlus Sunna wal Jama'a, ya zama jagora na wannan manhajin, watan shahararriyar makarantar aqidar da ake kira al-Madrasa al-Ash'ariyya. Ya an ce dalili ya zo wata rana ya same shi yake ce masa, akramakallah, ƴan uwa ne guda uku, sai ɗayansu ya rasu yana ƙarami, ɗayansu kuma sai ya girma sai ya zama kafiri, ɗayansu kuma sai ya girma sai ya zama musulmi. Sai yake cewa to yanzu shi wannan ƙaramin da aka je lahira, Allah subhanahu wa sai ya ce, ya Allah, me yasa baka bar ni na girma ba dan in zama musulmi, dan ni ma in sami irin koma sakamakon da ka baiwa wannan wanda ya zama musulmi ɗin nan? Sai ce, a to ai in na barka ka girma za ka zama kafiri ne, shi yasa sai na bar ɗauki ranka tun kana yaro saboda ya fi maka alkhairi. Sai ce, a to idan haka ne, shi ma wancan wanda ya girma ya zama kafiri da shi ma shi kuma sai ya ce ma Allah, to ya Allah, tunda haka ne kuma kai sai abin da ya fi dacewa kake yi, me yasa ni baka karɓi raina tun ina ƙarami ba, ni ma sai ya zama ban zama na shiga wuta ba, ya watan sai ya zama ban girma ba, balle har dalilin shiga wuta ya kama ni. Wannan dai ya zama dalilin watan irtibakin Aljuba'i, ya zama dalilin da ya zama suka rabu da babban almajirinsa Abul Hasan al-Ash'ari. Watan dai mas'ala ce sananniya a cikin ilmul kalam cewa tunda Allah subhanahu wataala ce yuridullahu Allah ya ja'ala lahum hazzan fil akhirah, ashe akwai waɗanda Allah subhanahu wataala zai iya kaddara musu watan rashin shiriya. Kuma wannan kaddarar na Allah subhanahu wataala, kamar da yadda zamu gani a ayoyin da bayan allazina sharu kufra bi lan yadurru Allah shay'an wa lahum adhabun alim wa la yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairu li anfusihim innama numli lahum liyazdadu ithman wa lahum adhabun muhin.
A duka dai wannan watan suna tafiya akan wannan gwadaben cewa Allah subhanahu wataala zai iya barin mutum, Allah ba a tambayin shi, la yusalu amma yaf'alu hum yusalun. Allah subhanahu wataala zai iya barin mutum ya rayu, ya tsawon rayuwa, kuma ya kare ya tafi wuta. Sannan kuma har yanzu yana da wata mas'alar ita ma ta aqida shahararriya, jawazu ta'alluqil iradati bil ma'dum. Shi ma dai wannan ayan tana ishara zuwa gare, saboda yuridullahu Allah To, a yi afuwa, network ɗin daga wajena ne, na zaci daga wajen Alaramma ne. Muna cikin magana na ce a karanta aya ta gaba, ban san ko an karanta ba. Innal ladzina ishtaraw kufra bil imani lan yadurru Allah shay'an wa lahum azabun alim. A nan wajen Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa duk mutanen da suka sayar da imani suka sai kafirci, to ba za su cutar da Allah da komai ba, kuma suna da azaba mai raɗaɗi. Innal ladhina ishtaraw al-kufra bil iman, anan yana mana nuni da cewan dukkan wani wanda Allah subhanahu wataala yake halitta a farko ana halittansa akan addinin fitra ne, wanda yake shine addinin musulunci. Domin asali kamar yadda muka sani, ma min mauludin, kullu mauludin yuladu ala islam ko ala fitratil islam, fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Duk wanda ake haifan shi ana haihuwansa akan fitra ce ta musulunci. Dan haka shi yasa aka ce ishtarawul kufra bil iman, sun ba da imani sun sai kafirci, domin wannan imanin shine asali. Kuma ga can mun ji a Qur'ani, wa iza akhadha rabbuka min bani adama min zuhurihim dhurriyyatahum wa ashhadahum ala anfusihim ala rabbikum qalu bal shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Dan haka wa ya sai kafirci, to wannan abin ba zai cutar da Allah subhanahu wata'ala da komai ba. Allah subhanahu wata'ala ya wadatu daga imaninsa, kuma in an je lahira zai gamu da azaba mai raɗaɗi. Wala yahsabanna alladhina kafaru.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما ولهم عذاب مهين.
ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم خير لأنفسهم إنما نملي لهم يزدادوا إثما ولهم عذاب مهين. Allah subhanahu wataala ya ce kada waɗanda suka kafirta su riƙa zaton cewa wannan jinkirin da muke masu, kamar dai maganar da muka yi na wancan filu salahi wal asla, khairul li anfusihim, kada su ɗauka alkhairi ne gare su wannan jinkirtawan da muke masu. Inna ma numli lahum liyazdadu isma, muna jinkirta masu ne, muna jan masu, muna masu kamar talala saboda su ƙara sako ga Allah subhanahu wataala. A ka kaman wancan dai shi wanda ya girme kafirce din kenan. Walahum azabun muhin, kuma suna da azaba mai kaskantarwa.
Watan mai wulakantarwa. Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wani kamar da ya faɗin sa sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, watan Allah subhanahu wa ta'ala yana musu istidraji ne. Dan haka da mutum ya ga cewa yana jin daɗin rayuwar duniya da abubuwan da yake so suna tafiyan masa yanda yake so, ya ɗauka cewan ai wannan yana alaman kasancewan shi yardajje ne a wajen Allah. Kamar yadda zamu ga ayoyin da za su biyo baya za su shiga magana akan Yahudu da Nasara da yanda irin wannan tunanin ya ruɗe su. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce to kuma suna da azaba mai kaskantarwa. In muka lura, Allah subhanahu wataala ya jero nau'o'in azaba kala uku. Na farko lahum azabun azim, na biyu lahum azabun alim, na uku lahum azabun muhin. Kowanne daga cikin wannan nau'in azaban yana da kalan mutanen da Allah subhanahu wataala yake ma. Idan mutum mai takama da wani mulki ko isa ne ko alfahari a duniya ko nuna isa da sauransu, to in Allah subhanahu wataala ya tashi azabtar da shi ranar tashin kiyama, sai ya mashi azaba mai wulakantarwa dan ya nuna masa, domin shi mai isa da mulki ba abin da yake kila, wato in za a sa shi a cikin ɗaki a yi masa abu ba zai dame shi kamar a zo a wulaƙanta shi cikin jama'a ba. To sai Allah subhanahu wataala kowa watan sai a yi mashi azaban da ta dace da tsabinsa, tunda ɗabi'ansa na isa ne da nuna yafi da sauransu da makamantan wannan, to aka tashi mashi azaba sai a yi mashi azaba mai wulakantarwa, mai kaskantarwa. Idan ko mutum mai watan jin cewan shi mai juriya ne, mai ƙoƙari, mai jure wahala da sauransu, to Allah subhanahu wataala ya tashi mashi azaba sai ya mashi azabun alim, watan azaba mai tsananin raɗaɗin zafi wanda duk iya jurewansa ba zai iya jure masa ba. Haka kuma idan mutum mai takama da ƙarfi ne ko makamancin wannan, sai Allah subhanahu wataala ya sauke mashi azabun azim. Watan dai kowane mutum za a yi masa azaba gwargwadon yanayinsa, gwargwadon irinsa, don azaban ya dace da kalansa. A wannan ayan Abdullahi ibn Mas'udin, Allah ya kara masa yarda, an ruwaita daga wajensa yana cewa ma min ahadin barrin aw fajirin illa wal mautu khairul lahu. Yace babu wani mutum, sawa'un mai biyayya ne ga Allah subhanahu wataala ko fajiri ne, sai mutuwa ya zama shine mafi alkhairi gare shi. Domin idan bar ne, idan mai biyayya mai ba'a ga Allah ne, nagartaccen mutum ne, to Allah subhanahu wataala ya ce wa ma inda Allah khairul lil abrar. Idan kuma ba mai biyayya bane ga Allah, fajiri ne, to Allah subhanahu wataala ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru annama numli lahum khairul li anfusihim innama numli lahum liyazdadu isma. Dan haka kowannen su ya mutu shine mafi alkhairi gare shi akan ya ci gaba da rayuwa. Allah subhanahu wataala ya bamu cikawa da imani, ya sa mu zama masu wucewa da imani cikin zababbun yardaddun bayinsa. Za mu dakata haka nan, mu bar abin da ya rage na lokaci dan tambayoyi. Na ga malam mai tambaya ma ya riga ya fito. Allah subhanahu wataala abin da muka yi daidai ya amsa mana kurakuranmu, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am.
Na'am, akramakumullah, tambaya ta farko yana cewa don Allah raka'a nawa ne ake yi wajen sallan tarawihi? Domin ya ga wasu masallatai a wajen su da yake tambayan daga Ghana ne, wasu suna yin raka'a 8, wasu suna yin raka'a 10.
Na'am. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar mun amsa makamanciyar tambayar nan a baya. Sallan tarawih yana yin raka'a tare da shafa'i wutri, watan sallan tarawih tare da wutrinta yana yin raka'a 13, baya wuce raka'a 13. Wannan shine abin da ya fi inganta. Amma sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sun fahimci cewa tsayuwan daren ne ake nufi. Domin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan raka'a 13, malamai sun kaddara kowace raka'a ɗaya yana tsayuwan kimanin minti 40 zuwa 50 a kowace raka'a ɗaya. Saboda haka wannan raka'a 13 yana kusan awa 10 a tsaye, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka sai suka ce, suka fahimci cewa to su ba za su iya tsayuwa wannan tsawon tsayuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi ba. Don haka sai su riƙa rage wannan raka'o'in ta hanyar su yawaita yawan raka'o'in, amma su tsawaita tsayuwan a daren. Za su yi tsayuwan mai tsawo, wannan tsawon daren su raya shi, amma kuma za su rage yawan raka'o'in. Saboda haka sai ya zama suna raka'a 20, a wani lokaci har 30 da wani abu ma. Wato sun rage tsawon raka'o'in amma sun yawaita su. Wallahu alam.
Na'am. Tambaya ta gaba yana tambaya menene hukuncin hayaki na magani a cikin ranar azumi?
Na'am.
To idan hayakin watan an nufe shi ne, shine kamar na magani din, mutum ya zo da kanshi musamman ya ta'arrudi ga hayaki, kuma wanda mun sani hayaki hanyoyin da yake shiga su ne su hanci da baki, kuma zai bi makogoro, ai kaga baya da bambanci da taba. Hayakin da ya shiga ma mutum ta watan ba da zaɓinsa ba, kamar mace mai girki a cikin kicin, kaga barura ne, ko a'a mutum akan hanya, bukhar na motoci da sauransu, kaga duka wannan darura ne, ba da zaɓin mutum ya tsara ma kanshi ya shaƙe shi domin wata buƙatarsa ba. Amma idan ya zama ya tsara wa kansa zai shaƙa don buƙatarsa, to kaga ya zama kamar masu shan taba kenan. Kaga suna shaƙan hayaƙi yana shigan musu, amma malamai ijma'an sun tafi akan zai ɓata azumi. To don haka irin wannan hayaƙin shi ma za a ɗauke shi kamar hayaƙin taba kenan, duk da dai taba shi akan kansa haramun ne, shi kuma wannan magani ne. To amma tun da dai ya zaɓi ya shaƙa ne, kuma ya bi ta maƙogoronsa, ta hancinsa, ta bakinsa, ta maƙogoronsa, to malamai suna ganin cewa zai warware azumi. Wallahu alam.
Na'am. Sai wannan yana tambaya, shin menene ingancin maganan da ake cewa ɗan zina ba zai shiga aljanna ba?
Na'am, to kuma sannan akan hayakin can ina son mu ƙara gane abu ɗaya. Allah subhanahu wataala ya riga ya mana uzuri. Tunda har zai yi hayaki ya nuna baya da lafiya kenan. Shi ko mara lafiya Allah subhanahu wataala ya ce ya sha azumi ya rama daga baya in ya tabbata rashin lafiyansa. Dan haka ba dalilin da zai takura kansa sai ya azumi kuma ya ci gaba da ɗaukan magani. Wallahu alam.
Na'am.
Ko da yake wannan kuma hukuncin zai saba akan idan da kaman allura aka yi a jiki ko ƙarin ruwa ko makamancin wannan. Wallahu alam. Aka ce ɗan zina
ba zai shiga aljanna ba.
Wannan zai zama babin tsoratarwa ga mahaifiyarsa kada ta yi zina. Da kuma babin tajriba kila cewa in ya taso yana ba ya da tarbiyya, ba ya samun masu kulawa da shi, zai zama lalatacce. Amma ai shi ka'idan shari'a shine wala taziru waziratun wizra ukhra. Laifin wani baya shafan wani. Laifin dan zina, laifin zina ba laifin dan zina bane, laifin uwarsa ce da ta yi zina. Saboda haka ita kanta ma in ta tuba za ta shiga aljanna. To balle kuma shi dan da aka haifa. Kila wannan maganan idan har ya zo daga wajen bayan Allah suna faɗi ne a babin tsoratarwa kada uwar in ta ji cewa tunda ta fi kowa son ɗan da ta haifa, in ta ji cewa ba zai shiga aljanna ba, za ta ji tsoro, ba za ta yadda ta saka kanta cikin zinan ba. Amma idan har ita kanta wadda ta yi zinan ta yi laifin za ta tuba Allah ya fe mata, to shi ɗan da ba laifinsa shi wannan babu ruwansa, illa dai Allah subhanahu wataala ya kare mu. Ana faɗin wannan kamar yadda na yi wani ishara a kansa, ina zato a matsalan tambayoyin da ake wa Sayyidina Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma. Na'am.
Na'am, sai wannan tambayansa kuma, mene hukuncin wanda ya sujada akan hannun rigansa wajen sallah kenan?
To, sujada saboda zafi kenan kila ko?
Na'am, na'am.
To idan saboda zafi malamai sun yi maganganu a kai. Gaskiya malaman Shafi'iya sun tsananta ƙwarai cewan sujada misali dole ya zama, ba zai iya zama misali kamar mutum na da hula ya sujada goshinsa ya zama hulansa ne ya taɓa ƙasa ba goshinsa ba, ko rawaninsa ko makamancin wannan. Duk abin da yana jikin mutum ne, to ba su yadda cewan wannan abin mutum ya yi sujada a kansa ba. Suna ganin cewa bai yi sujadan da Allah subhanahu wataala ya umarni ba, dan haka wannan sujadan ba ta yi ba. To amma dai gaskiya mafi yawan malamai sun saba da su, kamar malaman Malikiya, dan akwai hadisin Bukhari ma ina ganin na Anas ibn Malik wanda yace sun kasance suna yin sujada, suna sallah tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda zafi idan ɗayan su ya zama ba zai iya sujada ba yana aje tufafinsa. Fa idza lam yastati ahaduna an yada'a jabhatahu ala al-ardi basata thawbahu. Idan ɗayan mu ba zai iya sujada ba sai ya shimfiɗa tufafinsa sai ya sujada akai. To tunda kaga an ce zai shimfiɗa tufafinsa, ko da yake su malaman Shafi'iya sun yi ma wannan wani fahimta cewa basata thawbahu yana shimfiɗawa kamar yadda ake shimfiɗa darduma ne, watan ba wai tufafin da yake jikinsa ne yake sawa ya sanya goshinsa a kai ba. Wallahu alam. Ala kulli halin dai idan ya zama saboda lalura, saboda laluran zafi ko Makamancin wannan, to mun sani addinu yusrun walan yashada addina ahadun illa ghalabahu, yassiru wala tu'assiru. Addinin musulunci gaba ɗaya yana tafiya tare da abin da zai zama sauƙi ne, dan haka shine sauƙaƙawa da mutum ya je ya sujada akan titi, ya kasa sujadan ma, ya kasa samun itmi'inani, ya kasa samun natsuwa, yana aje goshi yana ɗagawa saboda zafin siminti. To ka gara ya sanya wani abu ɗin a wajen sai ya yi sujada a kai, ya zama yana da cikakken huduri da itminanin da ake nema. Na'am.
Shi kuma wannan tambayansa akan POS ne da kuka yi magana a jiya kan rashin halastinsa. Ya ce to shi dai ba yana sana'an POS ba ne, ba yana agent ba ne, amma saboda wajen da suke ƙauye ne, kasuwanci yana wahala idan babu wannan, saboda haka yana ansan kuɗin mutane yana musu transfer ko kuma su yi transfer ya ba su kuɗi din.
Babu laifi idan za su yi transfer ya ba su kuɗi ko ya amshi kuɗin su ya yi transfer. Abin da nake cewa bai yi ba, Allah ya saka masa da alkhairi da ya tunatar da mu don mu ƙara bayani akan matsala, kada ya zama akwai ruɗani. Abin da nake cewa bai yi ba shine idan ya zama za a zo idan ₦1,000 za ka aika, za ka ba da 1,100. Idan ₦2,000 za ka aika, za ka ba da 2,200. Idan 3,000 za ka aika, za ka ba da 3,300. To in ya zama abin da ake ƙarawa na interest a sama yana canzawa saboda yawan kuɗin da za a karɓa in ya canza, to shine nake cewa wannan ina ganin ya zama cikin babin riba. Amma kamar yadda muka sani fa, matsalar riban nan akan kuɗi ma matsalan saɓani ne, kawai ba mu shiga cikin wannan ba, kuma manya-manyan malamai a musulunci suka saba, ba wai kana ɗauka cewa wai saɓani ne na gauga, saɓani ne na ƙananan mutane. A'a, manyan malamai wanda ake itibarin ƙaunin su, su ne suka saba akan cewa kuɗin da ba zinari ko azurfa ba babu riba a ciki, saboda haka za a iya wannan mu'amalan kenan a ganin su. To amma dai mu mun tafi tare da masu ganin cewar riban na ciki, saboda haka idan ya zama a babin darura kamar shi na garinsu, shawaran da zan bashi shine zai iya karɓan ɗayan abu biyu: ko dai ainihin cajin da banki take yi saboda lalura, ya karɓi wannan kuɗin. Misali, duk transaction in aka yi, banki tana cire naira kaza, to wannan abin da banki ta cire sai su bashi, saboda su ya kamata su biya ba shi ba. Ya ga ya zama shi taimako yake yi kenan. Ko kuma in kasuwanci zai yi, saboda zai fita ya je wajen gari, ya je ya daga baya ya je ya saka kuɗin a banki, ko dai wani abu dai yana buƙatar shi ma ya wani aiki, ya zama kaman ujratu sa'igi kenan a wancan mu'amala na gold. Kaga a mu'amalan gold malamai sun yadda idan mutum ya zo yana sauri, ya zo wajen mai mu'amalan gold, babu laifi ya bashi wani gold lalatacce, wata ina nufin karyayye, tare da ƙarin kuɗi kuma na gold, a bashi gold sabo. Kaga ya ba da gold ƙari akan gold ɗin da aka basa. To wannan maganganu ne da tafsiri da malaman malikiya sun yi maganganu da yawa akai. To a nan wajen abin da ya dace da shi a ganina, sai ya zama ya ba da kuɗi, ya sanya kuɗi guda ɗaya tabbatacce. Duk wanda zai transaction, ko ₦100 ne, ko ₦1,000 ne, ko ₦10,000 ne, ko 100,000 ne, zai bani ₦10 ko zai bani ₦50. Wannan ₦50 ɗin ladana ne na wahalan kaiwa da kawowa da nake yi da sauransu. To ina ganin wannan za a iya kiyasin shi a ujratu sa'i, musamman idan ya zama a yadan biyadin, kuma ya zama wannan kuɗin an ba da shi a matsayin ujra daban. Wallahu a'lam. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara ganar da mu. Dan haka a yanayinsa shi babu laifi, abin da yake yi zai iya yi, amma da wannan sharaɗin ya zama wato yana da kuɗi tabbatacce guda ɗaya, ba kuɗin na canzawa interest ɗin na canzawa ba. Idan har zai canza, to ya zama ainihin charges ɗin banki da suke caji ne yake karɓa a babin darura. Wannan kuma lidarurati hukmuha, kamar yadda kowa ya sani. Wallahu a'lam. Ina ganin za mu haƙura haka nan da abin da ya samu. Za mu Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.